Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Limshe ido Abba yayi, jikinsa na ɗan rawa, ya ɗora nashi a kan nasa. Wata irin kabbara Hamzan ta yi tamkar Balarabiya, wadda kowa sai da ya jinjina. Alhamdulillahi rabbil alamin, na faɗa daidai wani hawaye na sauka a idanuwana. Juyawa Alhaji Hassan ya ga Gwaggo Asma'u, amma cikin sauri ta ce, "Wallahi na yafe maka, kuma ba na son ji ko sanin komai, amma wallahi ka je Chadi ka ƙwato wa yarana dukiyarsu." Dariya ce ta kama kowa don yadda take magana kamar ƙaramar yarinya. Na miki alƙawarin ko zan je da ƙafa sai sun fito da kuɗi sun bani. Yauwa, haka nake son ji. Dariya Abba yi. "Asma'u, ina yara?" Kiransu ta yi suka zo dukkansu. Albarka Abba ya ta sa musu, sannan ya yi ta ganin iyalan kowa yana bambancewa. Malam ya yi farin ciki yau, ya yi murna, ya yi musu addu'a ta zaman lafiya sosai. Sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Wannan godiya ko jinjina ba fa kowa za a yi wa ita ba face surukinku Mansur, wanda kaf wannan alkhairan suna faruwa ne ta sanadinsa," ya faɗa yana nuna Mansur. Sunkuyar da kai ya yi kawai. Matsowa na yi kusa da Abba. "Abba, don Allah ka taimaka ka mana wata alfarma." Ta me fa? Yin makaranta a cikin gidan nan inda waje. Bismillah. Dariya na ina ɗaga masa hannu alamar shawararsa ta hau. Dariya yana gyaɗa kai. Yasir ne ya matso, shi ma ya kama hannu zuwa gaban abbansu, sannan ya kira Hamza da Hamzan suka matso, ya kamo hannun mama da Momi ya kawo masa, su ne iyalansa kawai ya ce. Cike da mamaki yake dubana. "Ai na san ki." Ni ma da mamakin na ce, "A ina, Abba?" "A nan garin, wata rana da yamma kun zo wani shagon siyan waya." "Tabbas, amma ban ganka sosai ba, Abba." "Babu komai, haka Allah yi, sai yanzu zan san ku. Ga mama." Ya juya zai haɗa hannayensa amma ta dakatar da shi. "Ba an gama magana ba, ya wuce. Ni yanzu babu komai tsakaninmu. Kawai ka ban kyautar waccan," ta faɗa tana nuna Na'ima. "Na baki duniya da lahira, mu kuma a ba yayarmu." An bata, Alhaji Hassan ya faɗa. "To ni kuma fa? Yar wanke-wanke da shara zaki zama a gidana," na faɗa ina duban mai magana. Da alama ƙanwar Ramadan ce don sun fi kama. Dariya ta tana ƙarisowa inda nake. "Ya sunanki?" na tambaye ta. Kai ta ɗaga sama tana kallon mamanta. "Sunanta Laure." Da sauri ta buga ƙafa. "Kai Umma, kai Umma." "A'a Umma, sunanta Ramlatu." "Wayyo Allah, sai yau na ji daɗi a rayuwata," ta faɗa tana dafe ƙirji. Dariya aka saka mata, sannan duk waɗanda suka zo domin taya mu murnar wannan kafa family suka hallara a wannan waje. Aka yi ta gaisawa ana kallon su, domin duk kamar kowa da kowa ta fito. Kana kallon mu kaga ahali guda. Dan Hajja bata jure ba sai da ta tanka. "Amma dai Farisa, nan gaba kaɗan ba za ku na tantance juna ba ko?" "Wallahi kuwa Hajja," Mubina ta faɗa. Dariya nai, ai da alama Hajja kawai a gaba babu zancen wannan ɗan wannan ne, wannan ɗan wannan ne. Haka fa, Allah ya haɗa kanku. "Amin Hajja." Wannan taro bai samu gamuwa ba sai bayan sallar magriba da mai girma gwamna ya hallara. Sosai ya yaba da abin da ya faru, sannan ya musu kyaututtuka da kansa, kuma ya shiga gaba yana nuna wa kowa gidansa, domin kowa da ƙafarsa, babu mai shiga haƙƙin wani. Daga su ‘yan uwan nasa da surukai har da Alhaji Hassan wanda Mansur ya ƙi sa wa gidansa suna, sai da kowa ya shiga nasa ya zamana ya su ne suka rage. Abba ya ta musu godiya, sannan gwamna ya fara kwasar tawagar gidansa suka tafi. Sannan Abi ma, wanda har yara sun fara sabawa da shi, Abba ya ce a kai shi gida ya huta, don haka suka tafi su duka, daga ni sai Samansur da Nazifa maƙale mata. Su Ashraf ma dukansu suka tafi, amma Ashfa ta ce ita wallahi da za a bar ta a nan za ta zauna. Da rankwashi Ashraf ya bi ta tana dariya ta ce, ai miji za ta ciro ta yi aure ta tafi, ta ga wa zai na rankwasa a nan gaba. "Ba komai," ya ce, kafin nan ya mori na mora. Tawagar gidan malam ce ta fara shirin tafiya, shi malam suna can tare da Abba. Umma na je na sama na ce, "Umma, ki zo ki ga wani abu, wai ya zan yi da shi ne?" Tasowa ta tana dariya. "To gimbiyar ahali, mu je na gani." Wani ƙaton gate ne jikin estate, dan zaka sha mamaki yadda aka cire wani gidan amma katangar guda ce. Cikin harabar gidan muka shiga, fat biyu ne sai ƙarami a tsakiya. Mai waina da Saudatu suka biyo bayan mu suna tambayar ina za mu. "Ku taho," na ce musu.
Shine muka shiga tare. 'Yata, wannan kangararren gidan kuma wa aka yi wa shi? Juyowa na tsaya a gabanta ina kama hannayenta. Umma na'am Farisa, Umma na'am 'yata, Umma wannan gidan ba na kowa ba ne face naku. Umma kun fi ƙarfin komai a gare mu, don haka kuma babu inda za ku. Ko kun manta me Abba ya ce, duk inda zai je to fa ƙafarsa ƙafar malam. Wani irin zuru kawai ta mini, ta rasa abin cewa sai hawaye mai wani sauri-sauri da yake fita a idanuwanta. Mai waina kuwa ai kuka rurus ta saka. Ba zan iya ganin hawayen Umma ba, kuma ba zan iya hana ta fitar da shi ba. Mukullin hannuna na danƙa a hannunta, sannan na zo gaban mai waina na ajiye mata nata, na juya na fita a gidan. Abba da malam na gani a waje yana masa nuni da gidan shi. Malam kawai hannaye ya naɗe a bayansa yana kallon Abba domin ya rasa ta cewa. Wuce su na shiga gida. Malam dai addu'a kawai ya iya yi wa Abba, sannan suka rabu. Malam ya shigo nashi gidan wanda Allah ya bashi ba tare da dabara ko wayensa ba. Sai da malam ya shigo sannan kukansu ya dakatu. Magana ya musu wacce ita ce gaskiya ta ƙarshe a wannan rayuwar, shine ka dinga yi wa wanda ya taimaki rayuwarka addu'a fiye da yadda zaka na yi wa kanka. Wannan ita ce gaskiyar da idan mutum ya riƙe to babu abin da zai sakawa wanda ya masa alkhairi da ya fi haka. Sun aminta da maganarsa, don haka ya nuna wa kowacce nata ɓangaren, ya ce na tsakiya nashi ne saboda baƙi. Sosai malam ya yi wa gidan addu'a domin a nan ya ƙarar da daren wajen nuna wa Allah godiyarsa da farin cikinsa, domin wannan ita ce godiyar da ta fi dacewa a nuna wa Allah. Ni dai a nan na kwana don ban san ma ya tafi ba. Ina can na yi bacci, sai washegari na ga ashe ni da Nazifa nan muka kwana. Tashin alkhairi aka kuma yi domin mazan kaf Abba ya haɗa ya saka su a gaba ya baje musu ayyukan da ya tanadar musu domin inganta rayuwarsu. An yi murna, masu kuka sun yi, masu murna da dariya sun yi, sai dai fatan alheri da fatan zama lafiya. Gwaggo Asma'u ɓangarenta a cikin na kawu Labaran aka fitar domin nashi ya fi girma. Ita da yaranta ya ce su yi zaman su, amma ta sani duk ranar da Allah ya kawo mata miji to fa aure za ta yi babu fashi. Bayansa kowa ya sai Alhaji Hassan ne kawai ya bi bayanta. Dariya ta yi musu, wai ai dai akwai mai son ta a gidan. Kwanaki 2 na yi a gidan sai da na ga komai ya hau kan saiti, sannan na koma gida cike da gajiya. Ina tunani matsaloli kuma sun ƙaru, amma ina komawa sai ga Farida da Salman wai godiya suka zo. Ta samu su rashin mutunci ne kafin na zauna mu gaisa. A nan ta wunar mini na bata shawara akan ta lallaɓa Mubina na ɗan ziyarar Nabiha, za ta ɗan ji sauƙin damuwa. Hakan yayi ta ce kuma za ta yi iya ƙoƙarinta don ta lura ita ma kaifi gare ta. Har na yunƙura zan tashi ta zaunar da ni. Ke zauna ki ji, ya kuma aka yi? Kin san an maida auren Umman Hanif, kuma Momi da kanta ta je ta same su ta nemi yafiyar su. Yanzu baki ji daɗin gidan ba. Ai dama fa ita rayuwa da wani riƙo ko gaba ana wani ciccin magani ba abin da yake haifarwa sama da koma baya a kowane ahali. Gaskiya ne wannan, to Allah ya ba mu ikon kula da namu ahalin yayin tasowarsu. Amin summa amin. Yar uwa, yanzu menene a gaba kuma? Ko na ce ya maganar mu? Maganar mu tana nan. Na yi magana da wacce na ce miki Hajja ta haɗa mu, amma ta ce sai wani satin idan ta gama kammala komai na buƙata za ta kawo list ɗin gidajen marayun da kuma adadin yara da manya da adadin abincin da dai duk abin da suke buƙata. Yauwa Farida, kin faɗa mata kar su ji shakkar rubuta kuɗi, kuɗin ba abin dubawa ba ne ko za su ƙare. Sai na mata wannan sadakatul jariya ɗin, sannan na ba wa Anti Mansura wani abu ta saka a kayan auren ƙannenku. Ki ce har da wani ƙarin alkhairin ma, to Allah ya saka da alkhairi. Hararar ta na yi, ‘'yan uwanki ba ‘'yan uwana ba ne, naki ne, to bana son irin haka. An gama gwamnata. Dariya na, wai Farida ina labarin zuwan ku asibiti ne? Kai ta rangwaɗar miyo me, ban san iskanci fa, me kika ce mini kwanaki? A wai wannan maganar an rushe ta saboda abin da ake tunani maganin yayi tun a yarinta. Dama yau zuwa biyu muka yi da albishir ɗin sanar miki zaki yi ɗa da kuma godiya akan su Umma. Ihu na yi ina rungume ta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama na faɗa idan abu ya faru a yarinta ba lallai tasirin ciwo ya kai bayan shekara 30 ba. Haka ma likitan farko ya ce mana. To masha Allah, Allah ya raba ki da shi lafiya. Amin amin yar uwa. A nan muka wuni da Farida sai da Suka dawo a wajen aiki sannan ya ɗauke ta suka wuce. Ba ƙaramin murna muka yi ta yi ba, domin a ofis Salman ya faɗa masa Farida na da juna biyu. Kwanan gidanmu 20 da tarewa yau na ji sun ɓulɓulo jama'a, kowa ya yi fresh. Matan sun haɗa kai, mazan suna ta aiki abinsu babu matsala daga ko'ina. Abbanmu da Abban Hassan abu ya wuce, suna zaune lafiya, amma kullum Abba sai ya nemi yafiyar Abbanmu. Daga baya ƙararsa ma ya kai wajen malam sannan ya bari. Ina zuwa aka yanyame ni da magana saboda an kusa ɗaukar azumi. Kowa cewa yake a yi kaza, a siyo kaza. Na'ima na nema aka ce tana gidan malam domin Saudi ce ƙawarta yanzu. Can na je na same su, harara na bankaɗa musu don ba wacce ta je gidana har yanzu. Yau waɗiya ta harare su da kyau. Jiyan nan na ce ya kamata su je, wai kunya suke ji. Na bi kunya da gudu na taka mata wuya. Rabu da su Umma. Kuma Allah in ba su zo ba sai na sa Mansur ya yi ta tallarsa a kamfani an nemo musu mijin aure. Kai kai kai, amma da kin burge ni fiye da koyaushe. Ita dai umman tamu dariya kawai take yi tana mamakin yadda mai waina ta canza kaf. Washe garin zuwa na gidan muka tashi da Anti Mansura ba lafiya, gashi mai gidan yana Kuwait, mu ne muka kai ta asibiti, amma saboda tashin hankali da muka shiga har kiransa sai da aka yi cewa yi a mata wata allura yana hanya yanzu ma ɗan tsaiko suka samu da tuni yana gida. Allura ake mata, take jijjigar da take ta tsaya. Kafin awa 5 ɗin da allurar za ta sake ya iso daidai da isowar da mutanen gidansu har da babbar baƙuwa wato ummansu. Mun sha mamakin ganinta kuma ta zauna a cikin mu har Allah ya sa aka fito da ita daga ɗakin tiyata. Guda 'yan asibitin suka shiga ogansu ya yi yaro. Sajida ta fi kowa murna kuma tana ganin umman Mansura ta gane ta. Da yake yaron yana a hannunta ne ita ta kawo wa kuma ta hana kaka wadda ke ta masifa wai kowa ma ya raina ta. Amsar yaron ta ita kalle shi wani irin amsawa kan ta yi wanda har sai da ta rufe idanuwanta. Miƙa mata shi ta yi tana Allah ya raya dan bata san wace ba. Ɗaukar yaron duk muka yi muna ta masa addu'a. Nazifa ce ta ɗauke shi cikin sakin zance irin nata ta ce wallahi yaya kamar ke kika haife shi, yana kama da yaya Mansur. La ashe kin gani, cewar nurse ɗin da ke tsaye. Zuru kawai muka musu muna dariya dan ba wanda ya lura da abin da ta lura. Bayan an kai ta ɗakin hutu duk sun zauna ana jiranta ta tashi. Awanni kaɗan da mata aikin 'yan gayu ta farka shar da ita. Tana buɗe ido nata ya shiga na Umma cike da mamaki da murna, ƙasa ƙasa ta ce Umma. Juyowa muka ɗanyi da wanda ya lura da ta farka sai da ta yi magana. Tasowa muka yi muna mata sannu. Umma kin dawo? Na dawo jiya, ya jikin naki? Alhamdulillah Umma. To sannu. Nurse ce ta shigo tana gyara hanya. A matsa a matsa, mai gayya mai aiki ya zo ganin ɗansa wanda shine ɗa na farko a zuri'ar su. Dan Allah ku musu fatan alkhairi. Allah sarki, ai haka Allah yake ikonsa yar nan, cewar kaka. Abi ne ya shigo shi da Samansar da Ami Makutar, sai ga malam da baba duka suka shigo ciki abinka da maza ba ruwansu da neman wajen zama. Yaron Umma ta nuna mini, tashi na yi na ɗauka na miƙa wa Abi ina gaishe da malam da baba. Masha Allahu ahsanul khaliqin, kun ga yaro kamar Mansur? Girgiza kai Hajiya Mariya ta yi. Kai jama'a, ni dai wannan kama ban ganta ba. Dagowa Abi yana dariya zai yi magana sai idonsa a cikin na Umma. Ƙiftawa ya gani ko za ta ɓace masa amma ya ga tana nan. Ita ma shi take kallo amma ta rasa a ina ta san shi. Mukutar na'am yaya, Amin Mukutar ya faɗa da Larabci. Shi ma da yaren ya ce masa wace ce wata. Kallon Umma yana niyyar yin magana na bayar da amsa domin zama da maɗaukin kanwa yasa na koya nima. Abi umman Anti Mansura ce. Ummanta i Mukutar ka kalle ta mana, baka gane ta ba? Girgiza kai yayi alamar bai gane ba. Kai Abi ya ɗaga, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaya lafiya kenan Mansura matarka yan biyun Mansur ce. Wani irin kuwa abin da Abi ya faɗa yayi a ƙwaƙwalwar kowa ba ma ya shi ɗin da Amma Mukutar. Da sauri Amma Mukutar ya kuma kallon Umma, take abin da ya faru shekaru aru aru ya dawo masa. Salati yayi yana dafa kansa, tabbas yaya maganar ka gaskiya ce. Umma ce ta miƙe tana nuna Amma Mukutar da Abi Nan ta sauke idanuwanta kan Mansur, kawai sai ta yi baya ta faɗi. Salati ɗakin ya ɗauka daidai da shigowar Umman Kabir tare da Safwan a hannunta. A'a ɗan albarka, ka ce har ka riga kowa zuwa, ko da yake ai kai ne ma ya kamata da ka fara ganin sa. Ganin ana shafa wa Umma ruwa a fuska ya saka ta yin shiru. Ta nufi kanta, Safiya lafiya? Kun gani ko kai Mukutar ita ce, ku bani albam ɗin asibitin nan wanda ya shekara 30. Cikin sauri Ammi Mukutar ya kira wata nurse ya faɗa mata wanda za ta je ta sama ta faɗa masa abin da ake so, nan da 'yan mintuna zai bata. Da sauri ta fita yayin da kowa ya zama ɗan kallo. Ana ta tunane-tunane wanda ya saka mutane da yawa rasa tunanin me ya kamata su yi, musamman waɗanda suka ɗago abin da ke faruwa. Dan shi uban gayyar ma bai fahimci komai da ake cewa ba, ballantana malam. Baba da yayi zuru saboda shi ma ba abin da ya fahimta. Cikin ɗan lokaci Umman Mansura ta dawo hayyacinta, ganin an zuba mata ido ya sa ta gyara zama tana mai da numfashi ta ce, bawan Allah dama kana raye. Aibi yaron hannunsa ya bayar ya sunkuya a gefenta. Ina nan kuma ga ɗanki nan yana nan lafiya lau, ya faɗa yana nuna Samansar. Wani irin abu ne ya daki zuciyarsa, ya matsa baya, bakinsa na rawa ya ce, Abi, kana nufin wannan matar ce mahaifiyata, kuma in na ji da kyau ita ce mahaifiyar maman Safwan? Kai Umma ta ɗaga, tabbas ita ce mahaifiyarta, amma ba mu san ta ya aka yi ta zama mahaifiyarka ba, tunda mu dai a iya sanin mu daga Mansur bata kuma haihuwa ba. Girgiza kai Abi yayi, ai tare ta haife su, ni ta bawa shi, ita kuma ta ɗauke ta. Salati ɗakin ya ɗauka madadin kuka sai Umma ta yi dariya. Ban so na ƙara ganin ku ba a rayuwata, na so a ce har abada mun rabu, amma Allah bai nufa ba, ta faɗa tana kallon baba da kaka. Sun koyar da kai suka yi domin sun san ko me ya faru su ne sila. A baya sanda kika bani ɗanki, kin roƙe ni akan kar na tambaye ki sanadi, amma a yau ina roƙon ki dan Allah ki faɗa mini wace wahala ce ta saka ki bayar da ɗanki da kika haifa a take, sannan kika gwammace ki ɗauki macen ki bar namijin, bayan babu abin da mata suke ƙauna sama da haihuwar ɗa namiji. Abi ya mata tambaya yana mai tausasa mata harshe. Kai ta girgiza tana cije leɓe, wallahi ba ta son tuna wani abu, amma ya zama dole yau ta faɗa, da wanda gidan suka sani da wanda ma ba su sani ba. Mansura mai sharar hawaye ta kalla, sannan ta kalli wanda aka kira da wai ɗanta, ta sauke idanuwanta akan baba, wanda take zuciyarsa ta amsa bisa ga ganin Mansur da yayi. Idanu ta kafe kaka da shi, wanda tuni ta fara kuka. Ni sunana Safiya kuma sunan mahaifiyata kenan, saboda a yankinmu idan mace ta yi haihuwar farko to sunan mai haihuwar ake mayarwa. Mahaifina sunansa Adamu, amma ana kiransa da Ardo saboda akwai Fulani a jejinsa. Kowa dai ya san su waye, ya al'ada da ɗabi'unsu suke. Mahaifina kiwon raƙuma yake kuma yana siyarwa manyan mutane a duniya, musamman masarautu na yankin Sahara da kuma lokutan babbar sallah. Sannan dalili ne ya sa ya zama mai kuɗi, wanda a duk yankinmu babu mai arzikinsa. Gashi duk duniya ni kaɗai ce ‘yarsa. Sai dai yana da dangi da yawa domin ƙannensa 10, yayyuna 5, kuma kowa yana da zuri'a mai yawa. Mu al'adar mu ta ɓangaren mu, kai ne kake yi ma ‘yarka auren farko, ko tana so ko ba ta so. Wannan dalili ne yasa yarinya ma ba ta fara yin saurayi. Haka zalika su ma samarin ba sa zuwa wajen mu domin sun san ɓata lokaci ne kawai, ba ba su za a yi ba. Ina da shekaru 10 a duniya baba ya zo da maganar ya bayar da aure na a garin Agadez. Mahaifiyata da yake mafaɗaciya ce sai ta rufu a kansa da faɗa. Ta yaya zai ba da aure na a nesa bayan ya san ba ta da wani ɗa? Ita bata yarda ba. Me yasa ga mutane a ƙauyen ba zai ba su ba sai na wani wajen? Haka kawai ana cutata, babu mai tare mini, ga kuma ƙananan shekaru da nake da su. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.